Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu, masu bibiyan mu, idan ba a mance ba, kafin mu je hutun rabin lokaci mun tsaya ne inda Allah subhanahu wataala yake cewa innal mujrimina fi dalalin wa su'ur. Wannan ayan ya tabbata daga wasu daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ire-iren su Abdullahi ibn Abbas da su Mu'adh da sauransu, kamar yadda al-Imam Tirmidhi ya fidda a cikin sunan nasa, haka al-Imam Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad nasa, haka Ibn Jarir al-Tabari, haka Ibn Majah, cewa an saukar da wannan ayan akan ahalul qadri, wato wanda ba sa ganin alqadr. Shi yasa ayoyi guda biyu ɗin nan su ma duka a wasu malamai ma'abota ilimi sun ce yana ɗaya daga cikin sababan nuzul nasu, wato yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar, ranan da za a janyo kafirai finnari a tura su cikin wutan jahannama, ala wujuhim, da fuskokinsu ko akan fuskokinsu, za a ce musu zuqu massa saqar, ku ɗanɗani wannan azaba mai raɗaɗi mai zafi, wannan wutan da ake kiranta saƙar. An kira ta saƙar saboda tsananin azaba ta da ƙunar da take, shi yasa aka kira ta saƙar. Allah yake cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Wannan aya yawma yushabuna fin nar, hadisi ya tabbata cikin sahihu Muslim. A kafirai na Qurayshawa sun zo gaba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna jayayya akan alqadr, sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi guda biyu, yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Lalle dukkan kowane abu mun halicce shi wato da kaddarawa, dukkan ababe da suke cikin duniya Allah subhanahu wataala tun kafin samuwarsu ya riga ya kaddara afkuwarsu. To shi yasa lokacin da suka yi jayayya, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, sai Allah subhanahu wataala ya saukar da waɗannan ayoyi da waɗanda suke ganin cewa wato ana raddi waɗanda suke inkarin qadr, imani da kaddara da sauransu. Wannan yana ɗaya daga cikin rukunan imani kamar yadda ya tabbata cikin Sahihu Muslim da kuma Sahihul Bukhari. A tun kafin al'amura su faru Allah subhanahu wataala ya riga ya san za su faru. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, shi ma hadisin Abdullahi bin Amr, Allah subhanahu wataala ya kaddara dukkan wasu ababe da za su faru tun kafin halittan sammai da ƙasai da shekara ɗaya har 50,000. Allah ya riga ya kaddara ya tsara dukkan abubuwan da za su faru a doron duniya gabaki ɗaya, ya riga ya tsara su. Saboda haka inkarin qadr ko makamancin haka wannan baya cikin aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a. Ya ƴan uwa, waɗannan su ne ma'anonin ayoyi a dunkule da muka karanta. A kaɗan daga cikin fa'idodinsu da kuma hukunce-hukuncensu ta ɓangaren abin da ya shafi tajwidinsu da bambancin riwayoyin nan da Allah yake cewa wala qad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir wala qad jaa ala fir'auna an-nuzur. A nan wannan madda wajiba ce a wajen Imam Warshu, haka al-Imam Hafs. Warshu yana jan ta harka shida kamar yadda muka yi cikakken bayani, shi kuma Hafs, Warshu yana jan ta shida, shi kuma Hafs yana jan ta harka huɗu. Ala wannan Imam Warshu yana jan ta kamar yadda Malam Diya'ul Haq ya karanta mana kafin mu je hutu na rabin lokaci. Kadzabu bi ayatina, wannan maddul badal ne. Mun yi cikakken bayani cewa al-Imamu Warshu yana da fuskoki guda uku a wajen maddul badal, wato yana da qasrul badal, yana da tawassutul badal. Idan aka ce tawassut wato haraka huɗu, sai tulul badal yana jan ta haraka shida. Kuma duk fuskan da mutum ya ɗauka cikin fuskokin nan guda uku akwai hukunce-hukunce da suke rataya a kai. Kaɗan daga ciki, wanda ya ɗau fuska na qasrul badal, wato ba zai dinga jan maddul badal ba a riwaya ta Warshu, ba zai dinga yin imala ba a cikin Alƙur'ani ko Ƙaramar yamala a taqlil. Sai a zawatun ra, wato ayoyi ko kalmomi da suka tuƙe da ra'un, ire-iren su nasara da su zikire da sauransu da su annayar. Akwai kalma guda ɗaya walau arakahum, duk fuskan da mutum ya ɗauka yana da choice, yana da fuska guda biyu. A riwaya ta al'imamu Warshu. Haka surorin nan guda 10 tare da ta 11 suratu Shams da aka yi saɓani cikinta da wasu daga cikin ayoyi na suratu Annazi'at, dole zai yi taklilin ƙarshensu waɗanda suka tike da ya'un ko kuma ra'un. Dama ra'un wannan babu saɓani, amma surori nan guda 11 duk fuskan da mutum ya ɗauka dole sai ya yi taklilin ƙarshensu, wato ya yi yamala ƙarama. Sauran zawatul ya, kalmomin da suka tuƙe da ya'un a sauran Alƙur'ani mai girma, to su zai dinga yin fatha ne. Idan mutum ya ɗau, wato ya ɗau ƙasarul badal, ire-iren su Musa da sauransu, wannan duka zai dinga yin fatha ne kaman Hafsu. Idan mutum ya ɗau tawassutul badal, wato zai dinga jan madul badal arba harkat a riwaya ta Warshu. Duk inda zawatul ya ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, sawa'un tsakiyar surori ne ko ƙarshen ayoyi na surori ne ko kuma waɗannan surorin guda 11 ne, duk inda da aka samu zawatul ya da zawatul ra duka dole sai ya yi masu yamala ƙarama, wato at-taqlil. Shine fuskan da muke karatu da shi a wannan shiri namu na Mihrabul Qur'an, wato riwayat Warshu tare da tawassut na maddul badal, tare da tawassut na maddul badali. Idan mutum ya ɗau tulul badal, wato zai dinga jan maddul badal haraka shida. Zawatul ya na dukkan Alƙur'ani mai girma, wato dukkan kalmomin da suka tuƙi da ya'un wanda a ƙarshen su ya'un ne, kamar ire-iren su Musai da muka yi bayani, da ire-iren su Ase, da ire-iren su Ase da Sinun da dai sauransu. A waɗannan duk inda suka zo yana da choice, yana da ikhtiyari, wato fuska biyu. Imma dai ya yi fata ko ya yi taklili, imma ya fata kamar Hafsu ko kuma ya yi yamala ƙarama. Amma shi ma banda surorin nan guda 11 wanda muka yi a bayaninsu, tun daga suratu Taha da Najm da suratu Alhaqa, afwan, da suratul Ma'arij da suratul Qiyama da suratul Nazi'at da suratu Abasa da suratul A'la da suratu Ash-Shams da Nazi'at da suratul Layl da Shams da Iqra. Waɗannan su ne surori guda 11. Duk fuskan da mutum ya ɗauka ƙarshen su dole sai ya masu yamala ƙarama, sai ya masu wato at-taqlil. Amma sauran zawatul ya ga wanda ya ɗau tulul badal, shi yana da choice, yana da fuska biyu. In ya ga dama ya fata kamar Warshu, idan ya ga dama ya yi taklili, wato ƙaramar yamala. Waɗannan surori su ne muka yi bayanin cewa Imamu Shatibi ya ishara su min ma amalahu awakhiru ayi ma bi Taha wa ayin najmi kay tata'addala wa fi shamsi wal a'la wa fi al-layli wad duha wa fi qra wa fi wan nazi'ati tamayyala wa min tahtiha thumma al-qiyamati thumma fil ma'arij ya min halu aflahta munhila. Allah yake cewa akuffarukum khairun min ulaikum, Warshi yana da naql a nan, min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur, sannan yana da sirtu mimil jam'i a nan, min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. Wannan kalmar bara'a ana son mutum idan zai karanta ta siranta ba'un, ya ce ba bara'a, da ire-iren su kalmar batil da su a'udhu. Mutum idan zai karanta Qur'ani ya zo ya ce a'udhu billahi minash shaitan, wannan kuskure ne. Ba a ɓoye hamza, a a'udhu haka za alhamdu, ana so a bayyanar da wannan harufa na farkon. Shi yasa wannan babi ne mai muhimmanci a ilimi na karatun Alƙur'ani na tajwidi. Malamai sun masa babi mai zaman kansa, suka sa mai at-tafhim wa tarqiq, ko babun fi tanbihat Fi ba'di al-huruf ko kalimat ko babu tahdhirat da dai sauran sunaye da suke kiran wannan babi da shi. Am yaquluna nahnu jami'un muntasir sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur bal as-sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha. Nan Warshi yana da yamala karama. Wa amar inda al-mujrimina fi dalalin wa su'ur. Wannan ana akwai idgham naqis. Yawma yushabuna fi an-nar, akwai yamala karama. Inna kulla shay'in, nan shi ma maddul lin al-mahmuz. Warshi yana da fuska biyu, in ma dai huɗu ko shida. Mun yi bayani darussan da suka gabata da shirye-shiryen da suka gabata akan sifofi na harafi, wanda ba mu gushe ba muna cikin bayani a kansu. A yau za mu ambaci fa'idodi guda huɗu wanda suke da muhimmanci ga koyon ilimi na sifatul huruf. Wato sifatul huruf mun yi bayani wannan maudu'in ko topic ɗin yana da muhimmanci sosai, sifatul huruf. To daga cikin muhimmancinsa ko fa'idodinsa, malamai sun faɗi fa'idodinsa guda huɗu. Na farko, ilimin sifatul huruf, wato sanin sifofi na harufa yayin da mutum yake karatun Alƙur'ani. Ɗaya daga cikin fa'idodin nan guda huɗu, na farko shine tamyizul huruf al-mutaqariba ko mushtaraka fil makhraj. Harufan da ya kasance wurin fidda su ɗaya ne, kamar ta'un da dalun da ta'un. Waɗannan harufan dukansu suna fita ne a wuri ɗaya, ko kuma ra'ayin wasu malamai wuri ɗaya ɗan bambancin kaɗan ne, wasu kuma suna ganin duka suna fita wuri ɗaya. To da meye za mu bambance su? Shine da sifatul huruf. Sanin fa'idan farko kenan na sanin wato na sanin wannan babi mai muhimmanci, wato sifatul huruf, sifofi na harafi. Da sanin wannan babi na sifofi na harafi za ka iya bambance ta'un da dalun da ta'un. Da Allah yake cewa wa'asa Adamu rabbahu faghawa. Ka gana asa, ga wanda bai karanta tajwidi ba ko wannan babi na sifatul huruf, zai iya karanta nan da sinun, sai ce wa asa Adamu rabbahu faghawa. Haka kalmar qanitin da qanitin, da ta'un da ta'un suna fita wuri ɗaya. Amma da sanin sifa ne za ka iya fidda qaniti tin daban da qanitin daban, wato ka bambance ta'un da ta'un. Kaga wanda bai karanta wannan babi na sifatul huruf ba zai dinga caɓa karatun Alƙur'ani, zai dinga yin kwamɓale ba, zai dinga yin karatu mai kyau ba, sai kuma ya dinga lalata ma'anan Alƙur'ani. Misali wajen wa'asa da sadun, sai mutum ya karanta shi wa'asa, kaga wannan ya lalata wato ma'anan Alƙur'ani mai girma. Ko kuma wajen qanitin sai ya ce qanitin da ta'un, shi ma a nan ya canza ma'anan Alƙur'ani mai girma. Sauran fa'idodi guda uku ɗin, insha Allahu ta'ala, shiri na gaba za mu yi cikakken bayani a kansu. Saboda yanayin lokaci, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama na karɓaɓɓe gare shi. Wanda muka yi kuskure, muna roƙonsa ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum, maganar Subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da.